A arewa abubuwan nan sun ɓaci. Dukkan abin da ke faruwa daga bayan nan, ni nawa calculation shine ramuwa ce ake ta na abubuwan da suka faru. Allah zai yi muna hisabi kan abin da muka sani da abin da muke iyawa cikin wannan al'amari. Ba zai ƙyale mu haka nan ba. Ya ba mu matsayi na mu kira a zo mu magana a bi, sannan muna gani ana fasadi cikin ƙasa mu ce ba za mu yi komai ba, mu tsammanin na cewa zai ƙyale mu. Kowane mu guda guda sai ya faɗi wannan lokacin abin da ya gaban Ubangijin shi. Wanda ya san mai ya zauna da shi da wanda ke yi nan duk ɗai. Wanda ya sani ya ɗauki matakin da ke iyawa cikin dama uku da aka bamu, alhamdulillah, Allah ya sani. Matsayinka na basarake na cewa ka ƙi abu da zuciya bai zo gare ka ba. Matsayinka ya huce kai wannan. Mun yadda ba ka iya ɗauka hannu ka yi, amma kana da baki wanda za ka yi magana, ka sa hannu domin a gyara. Ko da saman gare ka ne, in ka faɗa wanda ke gare ka, gaba gare ka na cewa kaza kaza da wane da wane ba ai wani abu ba, kai ka kare kanka wurin Ubangiji. Bar shi wannan.